Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, shi sakataren ƙungiya ko general sakataren ƙungiya, Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, mutum ne wanda ya taso cikin da'awa da kuma nuna karsashi cikin wannan da'awa tun yana ƙarami, kuma alhamdulillah har zuwa yau ɗin nan da ake magana yana tsakiyar wannan saha. Yana daga cikin wato manyan maluma da suke wa'azi a ƙasar Hausa da kuma maƙwabtan ƙasar Hausa, ko mu ce a Najeriya da kuma ƙasashe da yawa daga cikin Afirka ta Yamma da kuma Afirka ta Tsakiya da ake fa'idanta da irin wa'azuzzukansa. Mutum ne mai tarin baiwa wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya masa baiwa da yawa. Tun yana ƙarami Allah ya ba shi haddar Alƙur'ani, kuma hadda mai ƙarfi. Wannan kuma yana daga cikin baiwarsa, irin yadda Allah ya masa ƙarfin wato hadda da kuma kaifin basira. Bayan hadda yana da kuma ƙarfin abin da ake kira istihdar. Wani yana da hadda amma kuma bayi da abin da ake kira ƙarfin istihdar ko quwwatul istihdar. Wato wani ya haddace abin amma yana buƙata sai an ɗan buɗa masa hanya kafin ya abin nan abin ya zo cikin ƙwaƙwalwarsa. To amma shi yana da quwwatul istihdar. Yana haddace abubuwa, yana riƙe abubuwa cikin lokaci, sannan kuma yakan halarto da su duk lokacin da ya so. Yana daga cikin baiwarsa, mutum ne da yana iya yin bacci duk lokacin da ya ji sha'awar ya yi bacci, kuma ya tashi abinsa. Kuma kada ka yi tsammanin cewa don yana bacci yanzu yana farkawa watakila in ka kawo masa wata matsala ba za ka ga ya yi bayani kanta ba, kamar dama lokacin da kake faɗar da tun daga farko yana halarce, yana fahimtar komi. Cikin manyan maluman salaf akwai manyan maluma da ake yabon su kan cewa sukan ma ba da fatawa suna bacci. To shi yana da baiwa kusan wannan. Ko ana mitin wani lokaci in gajiya ya gajiya da yake kusan aiki yake kullum, da ya ɗan shiga bacci haka ana ɗan tada shi, za ga cewa kuma ya kasance tare da ku kamar bai yi wani abu wanda yake mai kama da bacci ba yanzu yanzu. To babu shakka wannan al'umma, al'ummar Najeriya ko masu bibiyar masu wa'azi da harshen Hausa a wannan zamani da muke ciki, Allah Maɗaukakin Sarki za mu ce ya mana baiwa da wannan bawan Allah da kuma ire-irensa wanda dai ba su da yawa. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara jan kwanansa, ya ƙara albarka cikin lamuransa, ya ƙara albarka cikin abin nan iyalinsa, cikin karatunsa, ya ba shi lafiya ya ci gaba da fa'idantar da mutane kamar yadda ake yi yanzu. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه.